الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Bayan haka, ina yi wa 'yan uwana mata da muka haɗu a wannan masallaci mai albarka da yake cikin jami'a ta KASU, wato Kaduna State University, sallama ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai da ya nufi haɗuwanmu a wannan safiya mai albarka, 14 ga watan Jumada Ula, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1444, wanda shine daidai da 7 ga watan 12 shekara ta 2022 miladiya, a wannan masallaci bisa jagorancin 'yan uwa ƙungiyar ɗalibai musulmi ta ƙasa reshen jihar Kaduna, ba don komai ba sai don tunatar da junanmu batutuwa waɗanda suke da alaƙa da addininmu da rayuwarmu baki ɗaya. Ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki da ya sanya mana albarka a wannan zama, ya sa mu tunatar da junanmu abin da yake daidai, ya sa mu amfana baki ɗaya. Ina kuma ƙara godiya ta musamman ga mahalarta, musamman maluma na wannan makaranta, shugabanci na wannan ƙungiyoyi na ɗalibai da sauran 'yan uwa mata da suka jure mahalartar wannan taro. Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya mana baki ɗaya a mizanin ayyukanmu na alkhairi, ya kuma datar da mu baki ɗaya. Maudu'in da sanarwa ta gabata za a tattauna a kan shi shine karramawa ko darajtawa da addinin Musulunci ya mawa 'ya mace. Kuma wannan la shakka maudu'i ne mai matuƙar muhimmanci a irin duba da rayuwa da yanayin da muke ciki yanzu. Mata sun tsinci kansu a wani yanayi na wata jarabawa da Allah Maɗaukakin Sarki ya aiko mana, wadda fitina ce ko guguwa da ta taho da wurin Turawan Yamma waɗanda suke ba musulmi ba, na ƙoƙarin lallai sai an sa ma wa mace musulma cewa ita ɗin nan an tauye mata hakkinta, ita ɗin nan koma baya ce, ita ɗin nan ba ta da wata daraja, ba ta da wata kima. Su suke da abun da a tunaninsu, ko kuma mu ce a ƙaryarsu, tunda sun san ba haka ba ne ba, wai suke da'awar cewa ga wasu hanyoyi da za su faɗa wa mace, ko za su ɗora mace a kai, ko za su nuna mata yadda za ta gudanar da rayuwarta har ta samu abin da take so ta kai gare shi. A bayyane take wannan da'awa ce wadda take ba ta da tushe, ba ta da asali ga duk mai hankalin da Allah Maɗaukakin Sarki ya azurta shi da zurfin tunani da kallon menene haƙiƙanin abin da yake ɓoye a bayan waɗannan maganganu nasu ko wannan da'awa tasu. A karon farko zan fara yi mawa tattaunawar tamu matashiya da waiwaye da ake cewa adon tafiya in ji Hausawa, na kallon irin waɗannan wanda suke kawo waɗannan tunane-tunanen kafin mu faɗi meye tanadi ko meye karamcin da Musulunci ya mawa mace. Mu ga su ɗinnan da suke irin wannan da'awar yanzu, wai yaya iyayensu da kakanninsu suka ɗauki mace ne su a wurinsu? Menene matsayin da suka ba ma wa mace da har suke ganin yanzu suna da wani ƙarfin gwiwa da za su fito su nuna cewa su ɗinnan sun san kima da mutunci da daraja na 'ya mace? Idan muka kulli al'ummu daban-daban waɗanda suke iyayen gida ko tushe na waɗannan masu wannan da'awa, za mu ga cewa ba su ɗauki mace a bakin komai ba, duba da abin da tarihi ya hakaito na yanda a shekarun baya suke ɗaukar mace, kuma har yanzu akwai ɓangarorin da macen ba ta tsira daga wannan tunane-tunane ko wannan aƙidu ko mu'amala ko matsayin da aka bata ba. Illa iyaka dai abin nan da ake cewa wai kallon kitse ake wa rogo, da roman bakinsu da maganganunsu sai ka ɗauka cewa abin gaskiya ne, bayan in ka shiga cikin rayuwarsu za ka gane cewa ba haka al'amarin yake ba. Kuma in ka shiga cikin abin da suke da'awa ɗin za ka gane a haƙiƙanin gaskiya ba gata ba ne ba, tozarci ne da koma baya da rashin ganin kimar mace ɗin ake yi a fakaice, ta hanyar yaudararta da wasu tunane-tunane da mai gajeren zango, kuma wadda bata duba gaba da baya na irin gatan da Musulunci ya mata ba, sai ta ruɗu ta ɗauka cewa a can ne gatan da kimar suke.
Mu ɗauki al'umma ta mutanen ƙasar Rum, mu ga a da shekarun baya yaya suke ɗaukan mace a gurin al'adarsu. Da aka yi mata to ba za a taɓa cire mata shi ba. Sannan kuma wani nairaha, ma'ana kamar wani ice da ake ɗorawa ɗin nan akan shanu idan ana so a ɗorawa kaya mai nauyi da ake so a ɗora ma wa dabba. To sai suka ce wai wannan aka ɗora musu kuma sai yanda aka ja su ko na ba ta da wani ‘yanci da za ta rayu yanda take so. Wannan ita ce al'ummar Rum. Al'ummar Sin, ƙasar China, sun kwatanta mace a gurinsu da cewa kamar wani ruwa ne mai ciwo, mai ƙuna, mai raɗaɗi, wadda idan aka kwara shi a wuri to duk wani abu na farin ciki da yalwa da ƙyale-ƙyale zai gushe a wancan shekaru na baya, cewa idan mace mijinta ya mutu to ita ma rayuwarta ta ƙare, domin tare da shi za a haɗa su daɗi ko wani ƙwarewa ko wani kula soyayya ga mace, ko cewa idan mace ta shiga rayuwa to gaba ɗaya rugurguza ta take yi, ta hana ma wa ma'abocinta jin daɗin wannan rayuwa. Su ma suna da kwatankwacin tunani ko aƙida na cewa idan mace mijinta ya mutu to lallai ba ta da hakkin ita ma ta ci gaba da rayuwa, dole ne ta bi mijinta. Su da yake suna da aƙida ne ta ƙona gawa, to haka za a sa ta ita ma da ranta a ƙona ta da wannan miji nata. Kuma wannan al'adar tasu ta ci gaba har zuwa ƙarni na 17. Sai yayin da addinin Yahudanci ya fara shigar cikin al'ummar, sai aka samu wani sauyi da ɗan kaɗan ɗin sassauci, amma mara sauƙi ta wani ɓangaren, domin ƙuna kaɗai ta ‘yantu daga shi. Sai aka zo aka ƙirƙiro wasu sababbin aƙidun, aka ɗauki mace a matsayin ƙurban, ma'ana wani abu da za a iya samun kusanci da shi da allolin ƙarya da suke bauta mawa. Sai ya zamanto akwai garuruwa ko ƙabilun da duk shekara za a zaɓi ɗiya mace a je a kai ta a matsayin ƙurban, ma'ana abin da za a yanka ko a sadaukar da shi ga wannan Allah da ake bauta mawa na ƙarya. Da haka dai idan muka kalli wannan, su ma za mu ga mace ba komai bace ba a gurinsu. Sannan cikin littattafansu sun rawaito cewa irin yanda suke ganin miji yana da hakki na mace ta yi mishi biyayya, ta girmama shi, ta ba shi daraja, sai suka wuce gona da iri, suka ce lallai mace dole ta ɗauki mijinta a matsayin kamar wani Allah ne a gare ta, abin bauta, ta yanda bata isa yanda take so ma ta bayyana ra'ayinta ba. Idan za ta yi mai magana, dole ta yi mishi magana ƙasa-ƙasa, ta kira shi da lafuzza wanda suke nuna cewa ta ɗauke shi ta kai shi matsayi na ƙoli. Ya maula, ya ilahi, haka mace take kiran miji a wurinsu. Miji kuma da ƙyar yake iya ɗaukan bakinsa ya ɗan ɗaga kaɗan ya bata ansa gwargwadon abin da yake ganin ya dace da matsayinta. Za ta iya magana da yawa ba amma kalle ta bare a saurari ra'ayinta. Bai cin abinci da ita, bai zama mazauni guda da ita, in tafiya yake yi da ita yana can gaba sai dai ta biyo shi a baya, saboda cewa ba su ɗauki mace a bakin komai ba. Wannan ita ce al'ummar Indiya da mutane da yawa masu kallace-kallacen fina-finansu suke ganin kamar wata al'umma ce da take nuna wa mace soyayya da kulawa. To ga yanda iyayensu da kakanninsu suka ɗauki mace a matsayin cewa wannan ba wata aba ce ba. Al'ummar Girka, Socrates yana rawaito cewa irin yadda mutanen Girka suka ɗauki mace, suka ce ba su ɗauki mace a komai ba illa wani dalili wadda maɓuɓɓuga da za a samu matsala da rushewar al'amura da koma baya akan duk wani abu da aka sa a gaba na ci gaba. Suka kwatanta mace da cewa mata kamar wata bishiya ce wadda take ta guba. A zahirinta idan an kalle ta za a ga tana da ƙawa da kyau, amma idan an ci ba abin da za ta haifar sai illa da guba, watakila ma har ta haifar da kisa. Waɗannan haka suka ɗauki mace al'ummar ƙasar Rum, kuma su ma suna da kamanceceniya da takwarorinsu ta fannin cewa mutum idan yana da mace bai ɗauke ta a bakin komai ba, zai wulaƙantar da ita, ya tozarta ta, idan ya ga dama zai saida ta kamar baiwa a cikin kasuwa ta saida bayi. Idan muka gangaro al'ummar da take ɗan dab da mu a wannan ƙarni ko a wannan yanayi, mu kalli mutanen ƙasar Faransa. Sun ɗauki mace su ma kwatankwacin yaɗanda wa'incan magabatansu suka ɗauka. Kai su abin ma nasu har ya shallake gona da iri ta wani fanni. Domin a shekara ta 586 miladiya suka samar ko suka yi wani conference Wanda wai a cikinsa me aka taru a tattauna, so ake ma wai a gane mace 'yar adam ce ko kuma ba 'yar adam ba. Shakka ma ake yi akan matsayin mace, so ake ma a tabbatar da shi. Sannan tana da ruhi ko ba ta da shi? To idan tana da ruhi, wannan ruhin nata na ɗan adam ne ko na dabba? Sannan kuma yaya za a mu'amalance ta? In duk an yadda da waɗannan matsayyuka, to shin yaya matsayinta yake da namiji? Shin tana sama da shi ko tana ƙasa da shi? A ƙarshe dai, bayan taruwarsu da tattaunawarsu na asatirul awwalina da suka zube a gurin, sai suka fita da cewa sun yadda cewa mace 'yar adam ce, amma ba don komai aka samar da ita ba sai don ta yi wa namiji bauta. Bayan wannan, mace ba ta da wani amfani a cikin rayuwarta. Mutanen ƙasar Faris, su a wurinsu sun yadda cewa mace ta aure ce, kuma sun yadda cewa wannan mace tana da wani nau'i na ɓangaren a rayu da ita. To amma ba ta da ‘yanci na da shari'a ta yi ƙa'idoji na cewa ga wadda ya kamata a haɗa ta a matsayin matar da za a aura. Namiji zai auri duk adadin matan da yake so, kuma namiji guda ɗaya zai iya auren uwa ya auri ‘yarta, zai iya auren ya ya auri ƙanwata a lokaci guda, zai iya auren mace ya auri innarta ko ya auri gwaggwanta, ya gwama su a lokaci guda, ko suna so ko ba sa so, kuma ba abin da za su yi sai aiki ba dare ba rana gurin kyautata mishi ba tare da wani muƙabil ba, ma'ana ba tare da wani abu da za a ce gashi nan na tausasawa ba ne ko na kyakkyawan mu'amala daga gare shi. A ƙarshe ma za ta iya mai laifi kawai, idan ya ga dama sai ya ce na yanke miki hukuncin kisa, kuma ta hau kanta. In ya ga dama kuma sai ya ce na yafe miki laifin, na yi miki ni'ima da ki ci gaba da rayuwa, sai a barta ta ci gaba da rayuwa. Waɗannan su ne irin waɗannan al'ummun. A baya-baya mu kalli Yahudawa. Al'ummar Yahudawa da suke kusan za a ce su ne dab da al'ummar mu ko addinin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi, domin ya riske su a garin Madina. Sanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya je garin Madina, zai samu namiji idan ya musulunta yana aure ko yana riƙe da mata sama da guda ɗaya, yanda ya ga, ko sama ce sama da guda huɗu. Sai dai idan ya musulunta, Annabi ya mishi umarni da ya riƙe wadda zai riƙe a ciki, wato iya ƙaidin cewa mace huɗu addinin Musulunci ya yadda. To yana daga cikin tozarcin da Yahudawa suke yi mawa mace shine mace idan tana cikin uzuri na wata, to a bar kyama ce, a bar gudu ce, ba za a ci abinci da ita ba, ba za a yi mu'amala ta yau da gobe a ciki tare da ita ba. Har Allah Maɗaukakin sarki ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hijira ya koma Madina, wanda sahabbai sai suke tambayar Annabi akan ya za a mu'amalanci mace wadda take cikin wannan uzuri. Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da wa yas'alunaka 'anil mahid qul huwa adhan fa'tazilu an-nisaa fil mahid. Don haka al'ummar Yahudawa a cikin addinin su wanda yake sun jujjuya shi, sun cakuɗa shi, sun sanya ra'ayinsu da soye-soyen zuciyarsu, sun ɗauka mace idan tana cikin wannan uzuri to kamar najasa ce, babu wata mu'amala da za a gudanar tare da ita. Sannan kuma suna mata kallo a gabaki ɗayanta cewa ba wata aba ce ba illa hadima, mahaifinta zai iya sayar da ita lokacin da ya ga dama. Sun ɗauke ta ma kamar wata tawaya ce kasancewarta a cikin al'umma ko kuma a cikin gida, dalili ne da zai gadar da matsala da korewar rahama da kwanciyar hankali a cikin wannan gidan, saboda suka ce ita ce dalilin fitowar Annabi Adam daga aljanna. Ma'ana suna ganin Nana Hauwa ita ce silar da Annabi Adam alaihi salam Allah ya fitar da shi daga aljanna. Nasara, Christian kenan, su ma a cikin shari'o'insu waɗanda suke sun gurɓata su, sun ƙyamaci mace a matsayin cewa mata ce ko kuma halitta ce wadda za a zauna da ita. Sun ɗauke ta mace kamar ita ma baiwa kwatankwacin 'yan uwansu da suka gabata. Sannan kuma miji yana da damar da zai wulaƙanta igiyar auren mace, ba ta da wata alfarma a gurin shi. Sannan har a gurin waɗanda ake ganin cewa wai su ɗinnan masu addini ne, ma'ana malamansu, akwai wani wanda ake ce mishi da saint, saboda irin yadda ya kai matsayi na ƙurewa a sanin ilimi na addinin Kiristanci wanda suka jujjuya shi, yake cewa idan kuka ga mace, ma'ana sa'ilin da duk kuka ci karo da mace, to kar ku ɗauka cewa kuna ganin wata halitta ne ta ɗan adam, ku ɗauka cewa wata halitta ce mai ban tsoro kuka gani. Kai ya kai ma idan kuka ga mace ku ɗauka cewa kun ga shiɗan ne da kansa.
Saboda irin yanda suka ɗauki mace a gurinsu. Wannan duk yana rubuce a cikin littattafansu. Idan har za a ɗauko tarihi wanda yake ba a juya shi ba, za ka ga abun mamaki na irin yadda waɗannan al'ummu suka ɗauki mace. Annabi sallallahu alaihi wasallam da Allah ya aiko shi a al'ummar Larabawa, ya zo ya same su suma da kwatankwacin irin waɗannan tunane-tunane. Namiji idan an haifa mishi mace, tashin hankalin duniya ya gama samun shi, abun kunya da abun zunɗe da ainunin shi ya same shi a cikin al'umma. Wa idza bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawara min alqawmi min su'i ma bushira bihi ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turab ala sa'a ma yahkumun. Idan aka yi wa wani bishara da cewa matarka ta sauka, me aka samu? An samu mace, sai ya ji duk duniyar ta mai kunci. Ina zai sa kan shi wannan abu da yanzu ya same shi a gida? Shin zai riƙe wannan abu ne da aka bashi cikin ƙasƙanci da jin kunyar al'ummarsa, ko kuma kawai ya je ya turbiɗe ta a cikin ƙasa, ya binne ta, ya huta da abin kunya? Wannan ita ce al'ummar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya zo ya samu suna ɗaukan mace a matsayin cewa a bar ƙyama ce, idan an same ta ma a bar aje a binne ta ne, a raba kai da wannan ar, ma'ana abun aibu, abun nuni, abun zunɗe da suke ganin cewa lallai za su mu'amalanci mace da shi. Umar bin Khattab radiyallahu anhu ya faɗa, wanda hadisi ne asar ne ingantacce da ya zo a cikin Sahih Muslim, inda yake cewa wallahi mun kasance a jahiliya ba ma ɗaukan mace a bakin komai, ba mu ɗauke ta wani abin darajtawa ko mutuntawa ba, har Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da abin da ya saukar, ya raba abin da ya kamata a ba su na mutuntawa da kimantawa, sai muka zo muna aikata haka ɗin. Kamar yadda na faɗa, Annabi ya yi hijira ya zo Madina, zai samu mutum ya musulunta, a ƙarƙashin shi akwai mace 10. Mace fin haka sai a sa shi ya rabu da waɗancan, ya zaɓi guda huɗu a ciki wanda zai zauna da su. Wannan ita ce al'ummar jahiliya wadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya zo ya samu. Bayan zuwan musulunci sai ya zama mace ta samu ‘yanci, an ɗauke ta a matsayin ɗan adam mai rayuwa, mai ‘yancin da za a bar shi numfashi. To amma kuma still waɗancan iyayen da kakannin da suka gadar da wannan mugunyar aƙida sai suka sauya wa al'amarin riga, sai suka dawo da wani samfuri na musamman. A ƙarni na 20 ko wani abu wanda ya kama da haka, sai aka kawo wani sabon tunani. Ake ganin cewa musulunci da ya zo da wannan dokoki da ƙa'idoji da ya sa mace saboda kiyaye alfarmarta da mutuncinta, sai suke nuna mata cewa wannan kaman zalunci ne da tawaya a gare ta. Zo mu ƙwatar miki ‘yancinki domin musulunci ya tauye miki. Zo mu haɗa ki kafaɗa da kafaɗa da maza. Ki fito ki yanda kike so kamar namiji yake fitowa yake yin yanda yake so. Ki aiki inda kika ga dama kamar yadda namiji yake yin aiki yanda ya ga dama, saboda ke ma 'yar adam ce, kina da ‘yanci. Wai suna nuna mata cewa yanzu su masu santa ne, amma a fakaice sun maishe ta mai arha, sun maishe ta wadda take a bar talla, ta zo a yi kafaɗa kafaɗa da ita, a gogi juna da ita a wurin aiki, a shiga cakuɗeɗeniya na kasuwanni, a je gidan rawa da ita, an ɗauke ta a bar talla, a bar jin ciniki. Ofisoshi za a sanya mace a matsayin sakatariya, a yi mata ƙa'ida ta sanya sutura ta jan hankali saboda ta janyo hankalin ma'abota ciniki da ake so su zo wannan gurin. A ɗauki hotonki a yi talla da ke, da abin da kike da alaƙa da shi da wanda baki da alaƙa da shi. Tayar mota in an so sai a sa hoton mace a jiki saboda an mayar da ita a ban kiran kasuwa. Wannan shine irin 'yancin da suke kiran mata. Musulunci da ya hana mace ta yi shugabanci na al'umma a matsayin jagoranci, sai suka zo suka ce an tauye ki, fito ke ma ki zo ki nema, bayan ƙarya suke yi, su ɗin ma ba su bata ba. Mace ɗaya za ta fito takara a matsayin tana neman wani matsayi a hukumance, ɗaruruwa ko miliyoyin mata suna yawo a titi suna shara, suna ayyuka na ƙarfi da wahala wanda yake yafi ƙarfinsu. Mace ɗaya tal za a iya bata shugabanci na siyasa ko takara a matsayin gwamna ko wani abu makamancin haka, miliyoyin mata suna binta, suna ɗaga mata fasta, suna tafi, suna ihu, suna kunna rawa da kiɗa, suna ganin cewa sun ci gaba. Ina ci gaban yake a nan? Waɗanda suke a kan gaba-gaba a cikin irin wannan da'awar a wannan zamani, su karan kansu har yanzu ba mu buɗe ido mun ga sun ba ma wa kaso mai yawa na mata wani matsayi ba. Lissafin su ake da lissafin bai fici watakila ka ƙididdige yatsun hannunka Na irin matan da suka yi fice a gurinsu suke ganin a basu abin da suke ambata shi a matsayin ci gaba. Ashe su ma ba su yadda da cewa wannan ci gaba bane ba, kuma ba shine manufarsu ba. Manufarsu shine su fito da ke daga kima da darajar da musulunci ya miki. Wannan ita ce takaitacciyar shimfiɗa da ya kamata mu koma mu bi littattafai na tarihi don mu ƙara nutsuwa da yadda da cewa waɗannan mutane ba abin arziki suka zo mana da shi ba, sun kulle abin da yake mummuna ne a cikin kyakkyawa a tsammanin su don su yaudare mu, su ja hankalinmu. Addinin musulunci da Allah madaukakin sarki ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, addini ne da ya zo don ya tabbatar da ‘yanci da mutunci da daraja da kima ta ɗan adam. Sannan addini ne da ya zo da ba wa mai girma girmansa da tausasa wa wanda ya kamata a tausasa. Shi sa za mu ga mazahir na musulunci duk sun zo da tausayi a gurin mai rauni. Musulunci ya yi umarni da a tausaya wa mace, rifqan bil qawarir. Musulunci ya yi umarni da a tausasa waɗanda suke na ƙasa, yara, laisa minna man lam yarham saghirana wa lam yuwaqqir kabirana. Musulunci ya yi umarni da a tausasa wa bayi da masu hidima, ya sanya shi cewa mu'amalantarsu da mu'amala kyakkyawa duka yana daga cikin koyarwa ta addinin. Ashe kenan addinin musulunci ya sanya kowane abu a cikin gurbinsa. Da irin waɗancan munanan aƙidu da muka buga misalai da shi na farko na waɗannan al'ummu, addinin musulunci da ya zo sai ya zamo kamar raddi ne a gare su, domin gaskiya da ƙarya ba za ta haɗu guri guda ba. Ko ban ce ina miki raddi ba, idan kika faɗi ƙarya na faɗi gaskiya, sunan shi raddi nake miki. Ko baki ce kina min raddi ba, in kika faɗi gaskiya na zo ina faɗar ƙarya, zai zamanto ki ga kamar cin karo muke da juna. Da aka shi sa har kullum suke ɗaukan musulunci a matsayin cewa addini ne ko wani tsari ne ko wata doka ce da ta zo don ta rushe ma abin da suke a kai. Addinin musulunci ya yarda da cewa mace halitta ce, ɗan adam ce, yadda namiji yake halitta kuma ɗan adam. Allah maɗaukakin sarki ya ce, ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min zakarin wa untha, ya ku mutane, mun halicce ku daga jinsi guda biyu, namiji da mace. Ashe kenan ke ma jinsi ce na ɗan adam, kuma sannan abokiyar rayuwa ce da Allah maɗaukakin sarki ya samar da ke ga wannan namijin, kamar yadda shi ma ya samar da shi abokin rayuwarki. Waninku ba zai tubure ya ce zai rayu ba tare da wani ba, saboda Allah bai ɗabi'antar da rayuwar a haka ba. Allah maɗaukakin sarki ya wasafta kanshi da cewa shi ne ya halicci halitta guda biyu, wa annahu khalaqa az-zawjayn adh-dhakara wal untha, shi ya halicci ɓangarori guda biyu ɗinnan masu cike juna, namiji da kuma mace. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Haka Allah madaukakin sarki ya faɗa, shi ya halicci da yawa ko mutane jinsi da yawa na ɗan adam wanda ya sa su a cikin nau'i biyu ko kashi guda biyu, mace da namiji. Wannan malamai suka ce Allah maɗaukakin sarki ya nuna cewa ashe a asalin halitta ya tabbatarwa da mace cewa me ita ma ‘yar adam ce kamar yadda namiji yake ɗan adam. Shi sa manzo Allah sallallahu juna ne. Sannan kuma sarki ya so sai ya samar da halittar namiji da wani abu daban, ya samar da halittar mace ta wani abu daban, inda an ɗauka ko ya shar'anta hakan a matsayin shine mi'yari, ma'ana shine ma'auni na nuna bambanci, amma sai ya samar da su daga abu ɗaya. Yadda addinin musulunci ya ba ma wa namiji damar ya rayu, haka ya ba ma wa mace dama ta rayu, bayan ta kasance ana in an haife ta ana kashe ta ta yanda aka ga dama, babu hakki, babu wata doka, kawai saboda son zuciya. Mun faɗa a al'ummun da muka buga misali da su yanzu. Shi sa Allah maɗaukakin sarki da ya tashi sai yake faɗa mana a ranar alkiyama daga cikin irin abubuwa da za su faru na neman haƙƙi, wa idal mau'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. Me ta yi aka kashe ta? Yarinya kankanuwa ma da bata girma ta yi laifin da za a ce saboda shi za a yanke mata hukuncin kisa ba, tana tambaya, tana tuhuma, tana neman Allah ya kwatar mata haƙƙinta, me ta yi aka kashe ta? Da haka ashe addinin musulunci ya ba ma mace haƙƙi na ita ma ta rayu kamar yadda namiji zai rayu, kuma ba za a kashe kowa daga cikinsu ba sai da dalilin da yake tabbatar da cewa ɗin za a kashe su, kuma ba a hannun kowa ba sai waɗanda Allah ya shar'anta wa jibintar irin yanke waɗannan hukunce-hukunce ɗin. Addinin musulunci da ya zo addini ne na mata Da maza a tare. Kuma duk wani aiki na alkhairi da yake shine tushe na addini, Allah Maɗaukakin sarki ya kira ɓangarori ɗin guda biyu. Sannan kuma ya sanya cewa duk wanda ya aikata aiki na alkhairi to zai samu sakamakonsa gwargwadon aikin da ya aikata, ba tare da fifita cewa idan namiji ya aiki ɗaya na alkhairi za a bashi lada fin na mace ba. Allah Maɗaukakin sarki cewa man amila salihan min zakarin aw untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyiba wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Bayan Allah nagartattu da suka yi addu'a, sai Allah ce fastajaba lahum rabbuhum anni la udhi'u amala amilin minkum min dhakarin aw untha. Allah duk yana nuna mana a waɗannan ayoyi na irin cewa gwargwadon aikin alkhairin da kowanne yayi a ciki, gwargwadon yadda za a sakanta mishi, ba tare da duba cewa wannan namiji ne ko wannan mace ba. Wa man ya'mal min as-salihati min dhakarin aw untha wa huwa mu'minun fa ulaika yadkhuluna al-jannata wa la yuzlamuna naqira. Aljannan ma duk ɗaya za a ba ku, kowa a ciki gwargwadon abin da ya aikata na alkhairi, ba tare da jin cewa a'a, wannan namiji ne, aljannan maza daban take ba, saboda su na musamman ne, yan gata ne a wurin Allah, mata koma baya ne, ku koma can, taku bata kai darajar tasowa ba. Haka al'amarin yake ba. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya bayyana ƙarara dan ba wani mai tawili da zai zo ya juya zancen, ya ce min amalin man amila salihan min zakarin aw untha, ya buga abin a bayyana cewa daga namiji ko mace, duk wanda ya aikata kyakkyawa to za a bashi kyakkyawan sakamako. Aya mai girma a cikin Alkur'ani mai girma ta tabbatar da mabda na musawa, ma'ana wani tsari wanda yake na daidaito na saukar da hukunce-hukunce na shari'a da umarni wanda yake ya shafi ɓangaren maza da mata, da nagarta da Allah Maɗaukakin sarki yake kira da bayinsa da su kasance a kai, da ibadu da ake so su aikata, da kuma haɗakar su a gurin sakamako. Innal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat, har zuwa ƙarshen ayar. Ku duba ku ga yadda Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da abin daki daki, kowanne an ba ma wa mace damarta na cewa ta aikata wannan aiki na alkhairi, kamar yadda shi ma namiji aka ba shi wannan dama domin samun kusanci. Matsayi yana zamantowa ya bambanta ne a gurin Allah Maɗaukakin sarki bisa ƙarfin imaninka da kiyaye dokokin Allah. Inna akramakum indallahi atqakum. Dukkaninku bani Adam ɗaya kuke a gurin Allah. Waye wanda ya fi kusa ga Allah? Waye wanda ya fi ɗaukakar daraja da matsayi a wurin Allah? Shine mai wanda ya yi taƙawa, ya yi imani, ya yi nagartaccen aiki, ya kiyaye dokoki da umarni na shari'a, ya zauna da Allah lafiya, shine matsayinsa yake na daban a gurin Allah Maɗaukakin sarki, ba wai a jinsi al'amarin yake ba. Musulunci ya sanya mace a matsayin abin buga misali da za a buga wa ‘yan uwanta mata misali da shi. Yadda Allah Maɗaukakin sarki ya samarwa da jinsin maza magabata na ƙwarai, ya kuma ba da labarinsu a cikin Alƙur'ani, manzansa ya ba da labari a cikin sunna, haka su ma mata sun samu wannan tagomashin na nagartattun mata da za a buga musu misali da shi domin su gane cewa lallai su ma suna da wani matsayi a gurin Allah Maɗaukakin sarki, kuma shari'ar musulunci ba ta mance da su ba. Babban abin misali, mu ɗauki mahaifiyar Annabi Isa alaihi salam, na Maryam, da irin yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu labarinta a cikin Alƙur'ani. Sura sukutun da gutun Allah ya sanya mata sunan Maryam alaihi salam. Wannan kaɗai ya isa ya nuna mana irin yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ba ma mace kima da daraja. Allah ya ba da tarihinta a cikin wannan sura da kuma irin yadda Allah ya bata wani matsayi na musamman, ya keɓance ta da wani al'amari wanda yake mu'jiza ce ta Allah Maɗaukakin sarki ta fannin abin da ba a saba gani ba a ɗabi'a da yau da goben ɗan adam ya faru. Don haka wannan kaɗai ya isa ya ba mu misali ko ya ƙara tabbatar mana da cewa mace tana da kima a gurin buga misali a cikin shari'a ko kuma a cikin Alƙur'ani mai girma. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu labarin mahaifiyar na Maryam ɗin, wato matar Imran alaihi salam, wannan shi ma ya zo mana a cikin surat Ali Imran mun gani. Sannan Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu labarin Malikatu Saba, wadda tarihi ya tabbatar ko ya nuna da cewa sunanta Bilqis, da irin yadda ta shugabanci mutanenta ta mulke su, da irin yadda ta zamanto sila na musuluntar al'ummar da take shugabanta baki ɗaya a matsayin wani aiki wanda yake na musamman. Allah ya ware sura a cikin Alƙur'ani ya sanya mata Suratun Nisa, surar mata, saboda a ƙara nuna wa mata ɗin cewa lallai waɗannan Wata halitta ce da Allah ya san da zamansu kuma ya ba su wani matsayi wanda yake na musamman. Kuma wannan duk zai nuna mana cewa tabbatarwa ce da Alƙur'ani ya zo da ita na cewa imani da aiki nagartacce da samun kyakkyawan sakamako bayi da alaƙa da kasancewar ki mace ko namiji, domin gashi Alƙur'ani cike yake da wannan misalai kuma na irin matan da suka kece suka zamanto ababen buga misali. Allah Maɗaukakin sarki ya tanadan musu da kyakkyawan sakamako tun a nan duniya, sun ga rayuwa kyakkyawa kuma Allah ya ba su kyakkyawan sakamako. Musulunci ya yarda da mace cewa 'yar adam ce, don haka sai ya kiyaye mata abin da ya halicce ta da shi a matsayinta na ɗabi'arta ta mace. Allah da ya halicci ɗan adam ya sanya mishi wasu soye-soye a cikin zuciyar shi. زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث. Allah ya sa wa ɗan adam son dukiya, son ƙawa, son tara abin ƙyale-ƙyale a duniya. Bai musulunci bai zo ya ce mace ba ki da rabo a wannan ba, saboda ya san cewa abu ne da aka halicce ki da shi, sai ba ma wa mace inda za ta ɓarje wannan buƙatar tata ta hanyar ita ma ta mallaki abin da take so ta mallaka ɗin nan na wannan. Almalu wal banuna zinatul hayatid dunya. Allah sai ya sanya cewa cikin rahamar sa mace ita ma ta haifi ƴaƴa kuma a jingina ta da su ta fannin cewa waɗannan ƴaƴan wance ne da ta haife su. Mu ga irin yadda Nana Khadija alaiha salam ta zamanto mana abin buga misali na irin yadda musulunci ya ba ma wa mace dama ta nemi na kanta kuma ta riƙe abin da ta mallaka a hannunta a matsayin cewa ni'ima da falala da Allah ya bata, kuma ya bata ikon biyan buƙata ko sha'awar da take da shi a zuciyarta na cewa ta mallaki wani abu a matsayinta na 'yar adam. Musulunci da ya san cewa mace ta musamman ce, ta daban ce, ya an halicce ta da wasu ɗabi'u waɗanda suke ita suka shafa, sai ya tafiyar mata da bukatarta da kuma hukunce-hukuncen da suka shafe ta wanda ba za su ci karo da wannan ɗabi'a da kuma abin da Allah Maɗaukakin sarki ya halicce ta a kan shi ba. Musulunci ya san cewa mace mai son ado ce da kwalliya da ƙawa, awa man yunashsha'u fil hilya wa huwa fil khisami ghayr mubin. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya sanya shari'arsa ta zo ta baki dama ki ado, ki kwalliya, ki sanya gwal, ki sanya azurfa, ki sa alhariri cikin abin da wannan an hana maza da su yi ado da shi na gwal ɗin da alhariri. Ke sai aka baki dama saboda an san cewa me ke ɗin dama yar kwalliya ce. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce waɗannan abubuwa guda biyu, gwal da alhariri, haramun ne ga mazan al'ummata, amma an halatta su ga matayensu. Da haka wannan wani abu ne na musamman da yake nuna cewa addinin musulunci ya baki damar da zaki ado, ki ƙawa, ki kwalliya cikin abin da yake ya dace da ɗabi'arki, ya dace da halittar da Allah Maɗaukakin sarki ya miki. Shi sa da mummunan tunani da ƙawatawa ta shedan ta zo da wasu matan wai sai a ƙawata musu kwalliya da ado ta maza, wai ita ce abin burgewa, sai addini ya kyamaci haka din. Manzon Allah ya yi kakkausan lafazi akan mata waɗanda suke suna kamanceceniya da maza. Musulunci ya kare unutharki, ma'ana ɗabi'arki ta kasancewarki ya mace, ya yadda cewa ke mai rauni ce. Allah Maɗaukakin sarki bai halicce ki da ƙarfi na ki fita ki je ki yarfa gumi, ki sha wahala da rana, zafi, inuwa, kowane irin yanayi ki nemo abin da zaki ci ba, saboda ke yar hutu ce. Sai ya sanya cewa da cinki da shanki da tufatarwarki da abin da zaki buƙata na rayuwa akan wuyan mahaifinki in baya raye, akan wanda yake makwafinsa, akan wuyan mijinki in baya raye, akan wanda suke makwafinsa. ‘Ya'ya da zaki haifa su zo su yi miki hidima, ‘yan uwanki maza su yi miki hidima. In kin ga ba a yi miki ba, kar ki ce koyar musulunci, ki ce aikin wani daga cikin musulmi. Amma musulunci bai yadda a tozarta ki ba. Har kullum ke tun daga haihuwarki har mutuwarki an sa miki wata katanga da ake so ki jingina daga ita domin ki sha daga inuwarta. Ba cewa aka yi ke ki je ki fita ki nemo abin da za ki kai bakin ki ba, so ake su su fita nemo su kawo miki. Wannan shine abin da yake asali a addinance. Addinin musulunci ya yadda cewa zai baki wata kariya ta musamman wadda take ƙara tabbatar da halittarki da aka halicce ki a kanta ta kunya da kamewa da aka san mace musulma a kan shi. Shi sa sai ya baki wasu ƙa'idoji da dokoki da ya kamata a ce kin bi na abin da ya shafi abin da zaki gani, Da abin da zaki ji, da abin da zaki bayyanar, da abin da zaki furta, domin kar ya kasance dalili ne da zai ba da dama da za a zo a haike miki. Addini ya yi miki umarni da ki kiyaye abin da zaki gani, domin gani shine mabuɗin fitina. Wa kullil mu'minati yaghdudna min absarihinna. Allah madaukakin sarki sai ce muminai mata a gaya musu cewa su tsare gannansu, su kiyaye ganinsu na abin da zai janyo fitina idan sun ɗora idansu a kai. Saboda ba a so ki fitinu, ballantana ya kai ga zubewar mutuncinki. Musulunci ya yi miki umarni da ki kare jikinki, ki kiyaye shi, ki suturta shi, ba kowa ne zai ganki a arha a balash ba. Irin abin nan da ake ta kira yanzu mata su yi na su cire hijabi, su fito da tsaraicinsu da ado. Ke ce kina tafiya a titi, ɗan garuwa zai ganki, mai keke napep, mai mashin, mai mota, kasuwa, duk inda kika ba arha kudaje suna binki. Addinin musulunci ba haka ya koyar ba, kuma ba haka ya miki umarni ba. Ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alayhinna min jalabibihin. Sai Allah ya ce mi zalika adna an yu'rafna fala yu'zain. Wannan ya fi bayuwa da kar a gane su, a ga surar jikinsu da za ta ja hankali, ballantana mai tunani mugun tunani ya yi tunanin ya zai iya cutar da su. Ashe hijabin ki kariya ne ke a gare ki bisa raunin ki, domin an san be zai yi wahala ki iya kare kanki daga ƙarfin wanda yake da mummunan nufi da yake so ya cin miki. Shi sa sai aka miki umarni da ki kiyaye, ki suturce jikinki. Kwalliyar kin ma idan kin yi, ba a yadda ki bayyanar da ita ga kowa ya gani a araha ba. Wala yubdina zinatahunna illa li bu'ulatihinna, har zuwa ƙarshen aya. Allah ya zaɓi wasu simfi, wasu nau'i na maza bisa ƙarfin alaƙar su da ke, na cewa su ne za su ga adanki da kwalliyarki, ba kowa ne yake da lasisi da zai ganki ba. Addinin musulunci daidai da tafiyarki ya yi miki umarni ko ya yi miki ƙa'ida ko ya kwaɗaitar da ke ga hanyar da ya kamata a ce kin bi. Ki yi tafiya wadda take ba ta jan hankali ba. Wala yadribna bi arjulihinna liyu'lama ma yukhfina min zinatihin. Ba a so ki yi tafiya wadda za ta ɗauki hankali, ba a so ki yi magana wadda za ta ɗauki hankali. Fala takhda'na bil qawli fayatma'a alladhi fi qalbihi maradun wa qulna qawlan ma'rufa. Ma'ana maganan ma ba a so ki yi ta yanda wanda yake da ciwo a zuciyar shi zai ga cewa eh, ya samu dama da zai yi abin da yake so ya yi. Turare ba a yadda ki sa ki fita da shi ba, saboda turare mabuɗi ne na fitina, zai iya kaiwa hancin wanda yake so ya cutar da ke. Shi sa sai shari'a ta kausasa lafazi akan haka din. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk matar da ta fita ta sanya turare ta wuce ga wasu mutane domin su ji ƙanshinta, to fahiya zaniya, wannan fice mata mazinaciya ce. Saboda me? Kai ka ce ana nuna miki ne kai tsaye ki gane wannan turare mabuɗi ne na da zai ja a aikata zina da ke. Musulunci kuma baya son haka a gare ki, domin ya kare miki darajarki da mutuncinki. Saboda irin sanin raunin da kike da shi da yanda za a iya fin ƙarfin ki, shi sa musulunci sai ya yi miki ka'ida na cewa ba a yadda ki keɓance da wani namiji wanda yake ba muharramin ki ba, da ke da shi a wani guri babu na ukun ku, domin na ukun naku zai kasance shedan, zai ba da dama, zai iza wuta na yanda za a yi a cutar da ke, a haike miki, a keta miki alfarmaki. Wannan duk yana daga cikin kaɗan daga fuskokin da musulunci ya nuna ko ya tabbatar da cewa ke ɗin nan mace ce mai rauni, kuma ya tanadar miki abin da yake ya dace da halittarki. Tafiya da aka ce kar mace ta yi sai da muharraminta, saboda ya zamanto tana da mai kare ta idan fitina ta taso, wani abu na buƙatar ƙarfi, ke sai ki koma gefe, shine zai karɓan miki gabarar wannan al'amuran. Ashe ta ko ina musulunci daraja da kima ya baki. Yar uwata, ki sani ki yadda addinin musulunci babu wani mataki na rayuwarki da ya bar ki sasa kai ba tare da ya sa wa majibinta lamarinki dokoki da ƙa'idoji da za su mu'amalance ki da shi ba. Mu ɗauki mace a matsayin uwa wadda ta haifi 'ya'ya. Mu sani wallahi tarihi na duniya babu wani tsari ko doka ko wani tunani da aka zauna aka tattara aka rubuta wani kundi wanda ya ba ma wa mace darajarta a matsayinta na uwa irin addinin musulunci. Allah Maɗaukakin sarki ya sanya cewa biyayya ga iyaye da kyautata musu ta biyo bayan manzilar yi masa biyayya da kyautata masa da umarni da cewa lallai a zauna da Allah lafiya. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wasainal insana biwalidayhi hamalatu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi amaini an ishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir.
Allah da ya umarni da ɗan adam, ya yi umarni da shi a cewa ya yi mawa iyayensa biyayya, ya musu kyakkyawar mu'amala, ya kyautata musu, sai ya ware uwa ya mata wani dogon bayani da zai kama hankalin duk mai sauraro ya gane cewa matsayinta na daban ne. Allah ya lissafa maka kaɗan daga cikin tarin ayyukan da uwa ta yi domin samuwarka da kuma tarbiyyantarka har ya zuwa ga lokacin da ka kai mutum ɗin, saboda a nuna maka tana da wani hakki wanda yake na musamman. Wasaina al-insana biwalidayhi ihsana hamalathu ummuhu kurhan wa wada'athu kurha wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra, har zuwa ƙarshen aya. Wannan duk yana nuna irin yadda musulunci ya ba ma wa mace wani matsayi wanda yake na musamman, kuma ya yadda da cewa lallai ta yi sadaukarwa, lallai ta ba da gudunmowa a wurin samuwar wannan ɗan adam ɗin, ta ba da gudunmowa mai wadda take sama da ta kowa gurin tabbatuwar shi da kaiwar shi matsayin da ya kai. Shi sa sai ta tabbatar da haka ɗin a cikin Alƙur'ani domin ya zamanto hukunci ne wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya farlanta shi akan kowa, biyayya ga uwa. Wani mutum ya zo ya samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mishi, ya Rasulullah, wane ne ya fi haƙƙi na cewa in kyautata mu'amalata da tarayyata da shi? Sai manzo Allah ya ce mishi, mahaifiyarka. Sai ce sannan wa? A karo na biyu ya ce mahaifiyarka. Sannan wa? A karo na uku ya ce mahaifiyarka. Sannan wa? A karo na huɗu sannan ya ce mahaifinka. Uwa sai da ta samu mataki uku annabi yana Nana ta cewa ita ce tafi kowa cancanta da a kyautata mu'amala da ita. Da haka duk wani nagartaccen ɗa da yake ganin yana da ya samu tarbiyya, ya iya mu'amala, ya zauna da kowa lafiya, idan bai zauna da mahaifiyarsa lafiya ya mata kyautayi ba, wannan abin tausayi ne. Domin ita ce number one da ba wanda yake ya gabace ta bayan sauke haƙƙin Allah Maɗaukakin Sarki da na manzansa. Da haka ku duba ku ga irin yadda musulunci ya karrama mace a matsayinta na uwa. Addinin musulunci ya karrama mace a matsayinta na ‘ya. Domin ya zo ya samu mace a duhun jahiliyyar da ba ɗauke ta ma a da za a yadda da ma rayuwarta ba, kashe ta ma ake yi kamar yadda muka yi bayani ɗazu. To sai addinin musulunci ya zo ya tabbatar mata da cewa wannan ya ce kamar yadda ake haifan namiji shi ma a matsayin ɗa. Dukkaninsu kyautayi ne daga Allah Maɗaukakin Sarki. Ya habu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukranan wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqima innahu alimun qadir. Allah Maɗaukakin Sarki da ya tashi lissafin irin kyautayi da yake yi ma wa ɗan adam na azurta shi da zuriya, na azurta shi da 'ya'ya, sai ya fara kiran 'ya'ya mata. Ya habu liman yasha'u inatha, wasu Allah Maɗaukakin Sarki yana ba su 'ya'ya mata zuriyan. Wa yahabu liman yasha'u dhukur, wasu kuma sai ya ba su 'ya'ya maza zuriyan. Aw yuzawwijuhum dhukranan wa inatha, ko ya haɗa mishi guda biyu, maza da mace. Malamai suka ce in aka bi wannan tartibin sai a gane ashe wanda ya samu 'ya'ya mata zalla yana da wata falala ta musamman, domin shi Allah Maɗaukakin Sarki ya fara ambata a matsayin nau'i na ni'imomin da yake yi mawa ɗan adam na 'ya'ya. Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mawa wanda ya so sai ya bashi 'ya'ya mata, ba irin yadda muke ɗauka ba. In aka ce wannan uwar 'ya'ya mata ce a cikin gida, ita ce wadda za a yi wa gori, ita ce wadda ake ganin ƙasƙantacciya, ita ce koma baya, ita ce ba ta da gata. Ita kuma wannan wadda ta samu 'ya'ya maza ta rinka jin ni na ci gida, ni ce uwar gida, ni ce kaza, ni ce kaza, ni ce kaza. Ba a nan al'amarin yake ba. Albarkar 'ya'ya Allah Maɗaukakin Sarki yana sa ta ne a gurbin da ya ga dama, ko a mace ko a namiji, kuma la yus'alu amma yaf'al. Allah Maɗaukakin Sarki ba a tuhumarsa akan abin da yayi, duk abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya zartar daidai ne. Da haka mu gani yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya fara da ambatar 'ya'ya mata a matsayin kyautayi da zai yi mawa ɗan adam na azurkin da zai mishi na azurta shi da 'ya'ya. Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya kula da 'ya'ya mata da tarbiyyantarsu da sauke haƙoƙinsu a matsayin dalili ne da zai shigar da wanda ya yi wannan gidan aljanna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce man ala jariyataini, duk wanda ya kula da 'ya'ya mata guda biyu, ya yi musu tarbiyya, ya sauke hakkin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora mishi na cin su da shan su da tufatar da su da ba su ingantaccen ilimi da abincin zuciya, ma'ana ya sanya musu ko ya koyar da su ilimi na addini har suka kai matakin da sun kai shekaru na balaga, Allah Maɗaukakin Sarki, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zai zo ranar alkiyama ni da shi kamar haka, A tare a cikin riwayoyin hadisin suka ce akwai inda manzon Allah ya nuna tsakanin ɗan yatsansa manuniya da ɗan yatsansa na tsakiya, saboda yanda ya nuna kusancinsa da wanda ya yi wannan babban aiki. Da Allah ku duba ku ga irin yadda addinin Musulunci ya sanya cewa tarbiyya da kula da 'ya'ya mata ma da ba su wata kulawa ta musamman a matsayin dalili ne da zai sanya mutum ya samu tiket na shiga aljanna kai tsaye. Na gan Allah ya baki 'ya'ya mata ko Allah ya baka 'ya'ya mata, ka gane Allah ya so ka da rahama. Abin da ake so shine ka yi ƙoƙari ka sauke abin da Allah ɗin ya ɗora maka. Tausayi ga 'ya'ya mata ya fito ƙarara da jan su a jika da ba su matsayi na musamman a cikin tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da 'yar shi na Fatima. Kullum muna jin yadda malamai suke ba da tarihi a littafa, a zaurika, a gurin karatu na irin yadda annabi ya sona na Fatima da irin matsayin da take da shi a gurinsa, tare da cewa yana da ko Allah ya azurta shi da 'ya'ya maza, amma kan ka ji an ambace shi sai kan ji an ambaci wa na Fatima. Ba wai don cewa su ɗin koma baya ba ne ba, tun da ma galibin su sun rasu ko sun kasance ma duk sun rasu kafin shekarun da za a yi misali da shi na cewa ɗan adam ya kai wani shekaru da ya zama mutum babba. To amma mu ga irin yadda annabi ya ba wa Nana Fatima kulawa, tana a gidansa har zuwa bayan ta yi aure, tana gidan Sayyidina Ali radiyallahu anhu. Addinin Musulunci ya yi umarni da a kula da ke idan kina a matsayin ‘yar uwa. Ɗan uwanki namiji an mai umarni da cewa ya kula da ke, domin duk sanda ya kasance babu uba wanda yake zai jibinci lamarinki, to a kansa kike, a gurinsa kike. Ci da sha da tufatarwa da tsayawa akan lamuranki da maslahar rayuwarki da in an zo neman aurenki da koma menene a gare shi yake, kuma Allah madaukakin sarki zai tambaye shi akan wannan haƙƙi ranar gobe kiyama. Allah ya sanya cewa ragamarki dole ta kasance a ƙarƙashin wani namiji wanda yake tsayayye majibincin lamarinki. Da haka idan babu uba namiji, to aka ce yana nuni a nan gurin a matsayin amana, ma'ana ita ke da haƙƙi na shayarwa da kula da yaro. Kuma wasu malaman sai suka faɗaɗa ma'anar suka ce ina har a biyayya da darajtawa da yi mata zumunci, ita ma tana da wannan matsayin, domin in dai tana da matsayin ta sauke hidima irin yadda uwa take sauke, ashe tana da matsayin da za a bata kulawa kwatankwacin yadda ake yi mawa uwa din. Kuma wannan zai ƙara fitowa ƙarara bisa duba da yadda Nana Aisha radiyallahu anha wa ardaha bata haihu ba, amma ana mata alkunya da babar Abdullahi. Wai waye Abdullahi nan ne? Nana Aisha bata haihu ba, amma ana ce mata babar Abdullahi saboda wannan Abdullahi dan yar uwarta ne. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bata dama da ta yi alkunya da shi. Ce ya Rasulullah, yan uwana ko ƙawayena, wance za a ce babar wani, wance za a ce babar wani, wance ma za a ce babar wani. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mata to ki yi alkunya da Abdullahi, ma'ana dan yar uwarki Asma binta Abi Bakr radiyallahu anhu, wanda shine Abdullah ibn Zubair ibn Awwam. Ashe kenan kanwar uwa ma tana da wani kima da daraja na musamman. Wani mutum ya zo ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama cewa ya Rasulullah, na aikata wani laifi mai girma kuma ina so in samu tuba, ma'ana in aikata wani abu da Allah madaukakin sarki zai yafe min wannan laifin da na aikata. Sai ya ce mishi hallaka min um, shin mahaifiyarka tana raye? Sai ya ce mishi a'a ya Rasulullah, mahaifiyata ba ta raye. Sai ya ce to kana da inna, hallaka khala, shin kana da hallaka min khala, kana da inna, ma'ana kanwar uwa ko yar uwa? Sai ya ce na'am ya Rasulullah. Sai ya ce to kai mata biyayya. Kuma wannan hadisi ne da Imam Nasiruddin Al-Albani ya inganta shi. Ashe idan kina inna a matsayin ke ma kina da naki ƴaƴan, kin samu double honor, ƴaƴanki su kyautata miki kuma ƴaƴan ƴar uwarki su kyautata miki, in dai a yanda shari'a ta yi umarni. Sannan idan baki haifa ba, shari'a bata hana ki ki ji daɗin ɗa ba, za ki iya yin alkunya da sunan ɗan ƴar uwarki, kuma sannan kina da hakki ne ya kyautata miki gwargwadon abin da dama ta bayar a matsayin ki na ƙanwan mahaifiyar shi. Mace a matsayin matar aure, addinin Musulunci ya ba ma wa mace dukkanin wata kulawa da wani tsari sama da dukkanin wasu addinai da wasu tsarika waɗanda suka gabata, wanda suke ritsan min amali shaitan, na irin yadda aka mu'amalanci mace a matsayin mata da za a aure ta. Wasu ma sun kyamaci auren ne ga baki ɗayansa, sun ɗauka cewa saboda in aka kusanci macen aka yi mu'amalar rayuwa da ita to kamar an samu tawaya da koma baya.
Sai addinin Musulunci da ya zo sai ya tabbatar wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Allah ya baya nuna cewa yana daga cikin ayoyinsa shine me ya halitta wa maza daga gare su mataye da za su zauna da su domin su ji daɗin rayuwa, su samu sukuni da kwanciyar hankali. A nan ƙarar abin a bayyane yake na cewa an yi wa maza umarni da su aura daga mata saboda an yadda da su mu'amalance su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an nikahu sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni. Aure sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne, duk wanda ya kyamaci sunnar annabi kuwa to kar ya ɗauka cewa yana tare da annabi. Addini ya kwadaitar da a ɗauke ki a matsayin mace wadda za a zauna da ita a yi rayuwa da ita. Gurin aurar da ke ba a ba da dama kawai a aurar da ke ga duk wanda aka ga dama ba. Albikir tusta'zan, in an zo iyaye sun ga cewa ga wanda ya kamata ya cancanta ya aure ki, to sai addini ya ce a nemi izinin ki, a tabbatar da cewa kina son shi, ba a yadda a yi miki auren dole ba. An baki zaɓi na idan kina so ki yadda. Sannan kafin a yi auren aka sharɗanta cewa sai an yi miki sadaki, an baki sadaki, wa atun nisa a saduqatihinna nihla, sai an miƙo sadaki. Idan an aure ki sai an kula da ke a ci da sha da tufatarwa, duk abin da yake na haƙƙi Allah ya sharɗanta cewa sai an yi miki wannan abun a matsayin cewa mata da aka aure ta. Ba a ajiye ki a gida a azabtar da ke a ki kulawa da ke ba, a'a, ke dama abin da aka sani cewa ke mai nema ce, ba ke ake nema da ke ba, ke ce kike jira da a nemo a zo a yi miki, ma'ana kina neman abin da zaki bukatu da shi a rayuwa a gurin mijinki. Da haka addini sai ya shar'anta mishi na cewa ya kula da ke gwargwadon hali, liyunfiqu zu sa'atin min sa'atihi, kowa ya ciyar, ya tufatar, ya kula da iyalinsa gwargwadon abin da hali ya bayar. Sannan kuma aka yi wa mijin umarni da cewa ya mu'amalance ki da mu'amala kyakkyawa, wa ashiruhunna bil ma'ruf. Duk abin da yake na mu'amala kyakkyawa addini ya kwadaitar da cewa lallai a mu'amalanci matar aure da shi wadda ake aure. Shi sa tarihin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cike yake da irin yanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya mu'amalanci matan shi, mu'amala wadda take mai daɗi, mu'amala da take ta kyautatawa, mu'amala wadda take ta mutuntawa da darajawa da lura da rauni da take da shi a matsayinta na ƴa mace. Addinin Musulunci ya karrama ki a matsayinki na idan miji ya mutu ya baki armala, ma'ana an mutu an baki da 'ya'ya ko ba 'ya'ya, macen nan dai yanzu mutuwa ce ta raba ta da mijinta, to addini bai ce a ƙyale ta ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ambata ma wasu mutane wanda Allah madaukakin sarki ya tanadar musu lada na musamman. Daga cikinsu ya ce as-sa'i alal armalati wal miskin, wanda yake kai kawo gurin ganin cewa ya ɗauke bukatu da wahale-wahale da taimako ga wadda take mijinta ya mutu, sawa'un tana da 'ya'ya ko ba ta da 'ya'ya, ya ce kamar wanda ya yi jihadi ne fi sabilillahi. Ma'ana ashe an tanadarwa da wannan gwaggwaban lada saboda a nuna irin yadda aikata haka din yake da muhimmanci, ko da 'yar uwarka ce ta jini ko kuma in ma 'yan uwancin ne to na nesa. Addinin Musulunci a matsayin matar aure idan an rabu da ke, wannan mun ce mutuwa ce ta raba, to wannan ko saki ne idan ya gindaya ba a yadda a tozarta ki ba. Allah madaukakin sarki sai ya shar'anta cewa an sake ki saki na ɗaya da saki na biyu ma ki zauna a gidan da cinki da shanki da tufatarwarki da wahalarki ta rayuwa har ki gama idda tana wuyan wannan miji. La tukhrijuhunna min buyutihinna wala yakhrujna illa an yatina bi fahishatin mubayyina. Gidan ma nashi ne, shi ya nemo.